Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, jaruma Fatima Hussein ta cikin shirin Labarina ta koka kan yadda 'yan bindiga suka je har makaranta suka ɗebi yara 25 mata a jihar Kebbi State. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau muna ɗauke da wani tsokacin jarumar masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wato Fatima Hussein, inda ta koka kan yadda 'yan bindiga suka samu dama a arewacin Najeriya, musamman jihohinmu na arewa irin su Zamfara da Katsina da Sokoto, inda ta koka kan yadda 'yan bindigar suka ɗebi yara mata a makaranta a jihar Kebbi State, inda take jawabi akan gazawar gwamnatin nan ta Bola Ahmed Tinubu. Ga kuma irin tsokacin maganar da take yi cikin jimami, take bayanin cewar ya kamata a kawo ƙarshen wannan abun. Ga tsokacin nata, ku saurara.
It turns out it's not just 25 young girls that were kidnapped, it's actually 33 young girls that were kidnapped. And the principal was killed trying to protect them in Kebbi State. Three people were killed and 64 people were kidnapped in Zamfara State. People were killed and kidnapped in church in Kwara State. The schools is not safe. The masjids are not safe. The churches are not safe. The entire country hasn't been safe in a very long time. And I wonder, those leaders that fought for our independence, for our freedom, how would they feel knowing this is the situation the country is going in? This is the country current situation da cewa mutum yanzu ya zama abin da ake bayarwa a karɓi kuɗi da shi a country ɗin da ya kamata mutum ya kwanta tsakiyar titi ya yi bacci ba tare da hankalin shi ya tashi ba. Dear ma, dear sir, whoever are in charge of our safety, of the country's safety, please do something. Because my question to you is, if it was your child, your precious children that were taken, would it have taken this long? Our young girls, our mothers, our fathers that were kidnapped, our brothers, most of these girls might be raped. Maybe they are being raped. These people, we don't know if they've eaten. These people, we don't even know anything about them. Gara mutum ka san yana kwance akan gado ya mutu, ka je ka birne shi, ka san da cewa yes, lokacin shi ne, Allah ya ji kanshi, akan wanda ka san cewa yana halin mugun mutane and you cannot do anything about it. Fi sabilillahi. It turns out it's not just 25 young girls that were kidnapped, it's actually 33 young girls that were kidnapped. And the principal was killed trying to protect them in Kebbi State. Three people were killed and 64 people were kidnapped in Zamfara State. People were killed and kidnapped in church in Kwara State. The schools is not safe. The masjids are not safe. The churches are not safe. The entire country hasn't been safe in a very long time. And I wonder, those leaders that fought for our independence, for our freedom, how would they feel knowing this is the situation the country is going in? This is the country current situation da cewa mutum yanzu ya zama abin da ake bayarwa a karɓi kuɗi da shi a country ɗin da ya kamata mutum ya kwanta tsakiyar titi ya yi bacci ba tare da hankalin shi ya tashi ba. Dear ma, dear sir, whoever are in charge of our safety, of the country's safety, please do something. Because my question to you is, if it was your child, your precious children that were taken, would it have taken this long? Our young girls, our mothers, our fathers that were kidnapped, our brothers, most of these girls might be raped. Maybe they are being raped. These people, we don't know if they've eaten. These people, we don't even know anything about them. Gara mutum ka san yana kwance akan gado ya mutu, ka je ka birne shi, ka san da cewa yes, lokacin shi ne, Allah ya ji kanshi, akan wanda ka san cewa yana halin mugun mutane and you cannot do anything about it. Fi sabilillahi.
To wannan kenan. Da wannan muke addu'ar Allah ya kawo mana ƙarshen wannan masifar da muke tare da ita ta 'yan bindigan nan, ya kuma yi mana maganin azzalumai masu hannu a cikin wannan lamarin. Shin me za ku ce akan wannan tsokacin na jaruma Fatima Hussein? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa Wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shi ne zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.